Hello everyone, good afternoon. Barkanmu da wannan lokaci. Today we are going to talk about candlestick patterns, powerful candlestick patterns da ake amfani da su a kasuwa wajen decision making. In na ce decision making, wajen wato shiga kasuwa, execution. Akwai su daban-daban gaskiya. Suna nan da yawa birjik, aƙalla sun kai 15. Sai dai a cikinsu akwai waƴanda suke muhimmai, waƴanda su ne in dai har mutum ya iya lura da su, in dai suka yi occurring, to faruwarsu ya fi tasiri akan sauran. Yauwa. Daga cikinsu akwai irin tweezers tops, tweezers bottom, akwai hammer, akwai doji, akwai gravestone doji, akwai bullish engulfing, akwai bearish engulfing, akwai bullish harami, akwai bearish harami. Ina fatan kowa ya gane, wanda kuma duk a cikin wannan tutorial namu za mu yi indicating ɗin powerful daga cikinsu, powerful ones wanda suka fi tasiri, wanda aka fi amfani da su a cikin kasuwa, wanda yawancin traders suke amfani da su. So daga ciki kamar shine yanzu na ɗauko wannan currency pair za mu yi mu ba da sample a ciki. Yanzu wannan shine, wannan dai chart namu ne, kowa ya sani, na ƙasan nan RSI ne. So amma za mu yi focusing akan menene candlestick ne, tunda a nan ne muke so za mu fitar da wato pattern na candlestick. Yauwa, so yanzu abin da za mu yi shine za mu fara indicating nasu ba tare da ɓata lokaci ba. Akwai bullish engulfing da muka yi magana a wancan class ɗin. So in kuka duba handout na course 4, za ku ga cewan akwai wato candlestick patterns da na fitar a ciki. So daga ciki ina ga akwai dai bullish engulfing, akwai bearish engulfing, akwai kuma harami patterns wanda ya haɗa da bullish harami da bearish harami. So bullish engulfing ga shi nan, for instance ma ga nan example mun yi indicating nashi. Za mu ga ɗan wani jan, in jan candle ya fito, sannan kuma candle na gaba sai ya fita da gudu ya tashi sama sai ya closing. To wannan shi ake kira bullish engulfing. Ga shi nan. Wannan kenan bullish engulfing. Bara ku ga pattern ɗin guda biyu ne, candlesticks guda biyu ne. Yauwa, ina fatan kowa ya fahimta. Wannan jan da ya yi ya fito sai ya ɗan koma sai ya rufe a nan wurin. Da ya rufe sai ya zama body ɗin shi ɗan ƙarami ne. Sai na gaba ya fito, da ya fito shi kuma sai ya tashi kuma sai ya rufe a sama. Kun ga wannan body ɗin shi babba ne. Nufin in an ce engulf, nufin ana nufin kenan ya rufe na baya, shine engulfing. This candle engulfs this one. Wannan candle ɗin ya rufe wannan na bayan, wanda hakan yana nuna cewa kasuwa tashi za ta yi. Me ya faru a gaba? The market went up, ta tashi kuma. Sabida wannan ƙaton candle ɗin yana nuna cewan buyers sun shigo cikin kasuwar, sun karɓe kasuwar, za su ɗaga ta, za su kai ta sama. Ina fatan an fahimta. To sai kuma bearish engulfing. Shi kuma bearish engulfing, yauwa, so yanzu idan muka duba nan ma za mu ga bearish engulfing ɗin. Ga nan bearish engulfing nan. Shi kuma vice versa ne. Idan bullish ɗin ya fito ya ɗan ƙarami sai ya closing, sai kuma na gaba da ya fito sai ya rufe na baya. Yanzu in kuka duba za ku ga body ɗin wannan candle ɗin ya rufe na bayan nan. To wannan shine ake kira bearish engulfing. Wannan candle ɗin ya rufe na bayan nan. That's why it became bearish engulfing. And the market, wannan yana nuna cewa bears wanda wato wanda suke tura kasuwa ƙasa sun karɓe kasuwar, za su danno ta ƙasa. Me ya faru at the end? The market went down, gashi nan kun gani. So wannan shine is a very powerful pattern idan kun gan shi a kasuwa irin wannan. Sai kuma pattern na gaba akwai wannan, akwai evening star da morning star. Evening star da morning star. Bari in ƙara ba da misali da wannan. Bari in ba da misali. Yauwa, so shi evening star yana is a bearish pattern. Wato indai an ga evening star, to wato yana nuna cewa kasuwa za ta yo ƙasa ne. Yanzu idan kuka duba anan, wannan shine evening star. Candlestick guda uku ne. Idan suka yi forming irin wannan formation ɗin. Misali, aka samu bullish guda ɗaya sai ya yi closing a nan wurin. Sai aka samu wani ɗan ƙarami a sama, gashi nan na tsakiyan sunan, za ku ga cewar body ɗin shi is very minor, ɗan ƙarami ne. Sannan kuma sai aka samu cewan candlestick na gaba bearish ne. To wannan shine evening star. Opposite side, idan kuka ga irin wannan formation ɗin a ƙasa kuma ya faru, shi kuma shi ake kira morning star. Ina fatan kun gane. So idan kuka duba duka wanda muka yi suggesting a cikin wancan na handout ɗin, duk lokacin da kuka ga sun faru a cikin kasuwa kawai, to abin nan suke nufi. Da ku gani ai mun abun nan, akwai bayanan su a cikin handout ɗin da na sa muku a cikin wancan class ɗin. Ko ba haka ba? So duk haka za ku musu, haka ake identifying ɗinsu. Ana identifying ɗinsu a wurin da kasuwa aka san cewa za ta iya komawa. Duk wurin da yake da ƙarfi kasuwa ta kasa wucewa, a nan ake tsayawa a nutsu, a kalla, a ga wane formation ne zai faru. In ya faru kuma kawai sai a bi kasuwa. Ina fatan kowa ya gane. So if you have any question, talk to me, DM me, ka mun magana. Then I will drop my phone number under the description below. Okay? So za ku iya ku mun magana sai ka ji ƙarin abun nan bayani. So see you later.